Bismillahirrahmanirrahim. Shaiɗaniyar Suruka, babi na 19. Na bar wa Allah, idan akwai haƙƙina zai saka min. Ina roƙon Allah ya gaggauta tona wa mutum asiri a wajen da zai ji kunyar da shiga toilet ma sai ya gagare shi. Anna mu je, idan ya gaji da zama da igiyar aurena zai kai min takardata har inda ya je ya gan ni ya auro. Ta ƙarashe maganar tana jan hannun mahaifiyarta, wacce yanzu abin ya girmi tunaninta. Ta shiga zargin wani abu. Malam Sahabi ta kalla ta ce, Malam don Allah ka taimaka min ka ma yarinyar nan karatu. Mu ji daga wata ƙasa wannan gingima-gingiman aljanun suka shiga jikin 'yata. Sa'ada ba ta ce uffam ba, kallon su kawai take. Don ta yi alƙawarin ba za ta sake furta komai a kan Murja ba. Za ta dage sallar nafila da karatun Alƙur'ani da addu'o'in da ta iya a kan Allah ya toni asirinta, yadda kunyar duniya za ta saka ta damuwar da ta fi wadda ta saka ta. Malam Sahabi ya ce, Ok Hajiya, bismillah ku zauna, insha Allah za a yi maganin matsalar. A kira mijin nata a yi komai a gabansa. Anna ta kalli Salha da ta yi kicin-kicin da fuska ta ce, Salha, je ki kira su waje. Ba ta yi magana ba ta juya ta nufi ƙofa ranta a ɓace. Murja ta zauna saman kujera tana kuka cikin kissa ta ce, Ya Ubangijin sammai da ƙasai, ka fitar da ni daga abin da Sa'ada take so ta laƙa min, wanda ban san meye ba, kuma ita ma na mata uzuri saboda ba ta hayyacinta. Ya Hayyu ya Qayyum, ka ba baiwarka lafiya, ka raba ta da abin da yake damunta. Ni na yafe mata, wallahi ban ƙullace ta da komai ba. Ikram ta zauna kusa da Murja ta ɗago kanta tana share mata hawaye ta ce, Momi, a kan me za ki damu kanki a kan wacce ba ta damu da ke ba? Kai Murja ta girgiza ba ta ce komai ba. Hamisu ya tsira mata ido bai ce komai ba. Sa'ada Anna da kanta ta zaunar da ita ta ce, idan na isa da ke kar ki motsa daga wannan wajen da na zaunar da ke har a gama abin da za a yi, ba na son jin bakinki, kin ji auta? Sa'ada ta ɗago manyan linsassun fararen idanuwanta, wanda suka yi wani irin ja suka ƙanƙance, ga kumatunta da suka yi wani irin jajir, abinka da farin mutum, ga gefen bakinta da ya ɗan fashe. Ta zuba wa Anna mahaifiyarta ido, hawaye kaca-kaca suna gangarowa kan fuskarta, ba ta ce uffam ba. Ta ɗaga mata kai alamar ta ji. Ta maida idanuwanta ta lumshe tana kiran sunan Allah cikin zuciyarta. Yusuf yana fita kai tsaye wajen motarsa ya nufa don ɗauko wayoyinsa. Salha ta bi bayansa. A daƙile ta ce, Yusuf, Malam yana maka magana. Tana faɗa ta juya ta koma. Tsaye Yusuf ya bai juyo ba, ya kamo lips ɗinsa na ƙasa yana tsotsa. Fuskar shi ba annuri ya juya cikin natsuwar tafiyarsa ya koma. Sa'ada gaban Malam zaune, Hamisu gefe. Anna na zaune kusan Sa'ada sai Salha a gefe. Murja na zaune inda take, Ikram ta hana ta tasowa. Ta riƙe hannunta. Da sallama ya buɗe ƙofar ya shigo. Yana bin su da kallo ɗaya bayan ɗaya. Sallamar suka amsa, Malam ya ce, Bismillah, zauna kusa da matarka. Idan ma sun bijire ka riƙe ta, don yau insha Allah sai sun bar ta bari na har abada. Hajiya ki ba sa wajen, ke ki koma can shi ya zauna a nan. Anna ta ce, to Malam. Yusuf bismillah zo zauna. Ta faɗa tana miƙewa. Sa'ada ta riƙe ta gam tana zubar da hawaye. Anna ta ce, Auta me na ce miki ɗazu? Sake ni ana jiran mu. Sakinta ta tana sadda kanta ƙasa ta fashe da kuka. Yusuf kallo ɗaya ya ma Sa'ada ya ɗauke idanuwansa ya maida kan Malam bai ce komai ba. Sai leɓɓansa da suka motsa ya zauna har jikinsa na gugar nata. Sabida inda Malam ya nuna masa sun yi kusancin sosai. Ƙoƙarin matsawa baya take Malam ya ce, Yusuf riƙe ta kar ta motsa ko ina. Yusuf bai yi magana ba, ya sanya tattausan farin hannunsa ya riƙe ta gam cikin jikinsa, ba tare da ya kalle ta ba. Fuskar shi ba walwala. Kokawar ƙwatar jikinta ta fara tana sakin wani irin malalacin kuka, tare da rintsa idanuwanta ta shiga kai masa duka. Anna cikin tsawa ta ce, wallahi Sa'ada zan saɓa miki yanzun nan. Ka ji mutuniyar kawai, na ga kin kuma dukansa. Ko ƙwace jikinki a nan ki gani, ina wasa da ke ne? Malam ya gyaran murya ya ce, a yi haƙuri ba laifinta ba ne. Yusuf ya ƙara riƙe ta. Malam ya fara shirin fara karatu. Murja gumi ta ji na tsatsafo mata, tana jin tsoron abin da Sa'ada za ta faɗa. Ko me ta tuna sai ta murmusa a ɓoye. Bismillah Malam Sahabi ya fara karanto mata zafafan ayoyin Alƙur'ani mai girma. Cikin shirin tafiya ta fito tana ɓoye damuwarta sabida mahaifiyarta. Mahaifiyarta ta kalle ta ta ce, Fifi sai tafiya? Murmushi ta tana latsa wayanta ta ce, "I, insha Allah." A natse uwar ta zuba mata idanu ta ce, "Don Allah ki ci gaba da uzurinki. Ki cire yaron nan a ranki ki mai da hankalinki akan abin da ya kai ki, kin ji?"
Murmushi Fifi ta yi ta tsugunna gabanta ta kama hannayenta ta ce, "Insha Allahu uwata mai ƙaunata, ki sake dagewa domin addu'a na bar Yusuf bari ni har abada. Idan dai ba shi ne ya neme ni ba, ba zan sake kiransa ko shiga wajen danginsa ba, tunda abin nan ya faru." Cikin farin ciki ta ce, "Yauwa Allah ya yi miki albarka ya baki miji na gari, wanda zai so ki tsakani da Allah ya riƙe ki amana. Allah ya raba ki da son wanda baya son ki. Allah ya tsare ya kiyaye hanya, fatan alkhairi, fatan nasara Fifi." Cikin farin ciki suka rabu da iyayenta. Yayanta ya kai ta airport ta haye jirgin Mina, zuciyarta fes ba wannan ƙuncin na baya. Saudiyya. Wayar da Lubna ta yi jifa ta koma gefe tana kuka da sambatu. Bayan ta gaji da sambatun da kukan ta share hawayenta. Ta miƙa hannu ta ɗauki wayarta. Ma'adanan lambobi ta shiga ta kira wata namba wadda aka rubuta Abdulrahman Majid. Bugu ɗaya na biyu aka ɗaga da sallama. Lubna ta saita murya cikin sanyin murya ta amsa sallamar da harshen Larabci. Ta ɗora da cewa, "Haske na barka da warhaka, fatan kana lafiya, ya aiki kuma?" Daga can wanda aka kira da Haske Balarabe ne kyakkyawan dattijo. Zai kai shekaru 51 ya washe baki da Larabci ya ce, "A Lubna Habibati yau ke ce kawai na yi sadaka, addu'ata ta amsu. Za a kula ni a bani haɗin kai? Na yi missing abubuwan, wata 5 kin ƙi bani haɗin kai, meye matsalar?" 'Yar dariyar kisa ta yi tana goge hawayen fuskarta, duk da ta ji takaicin furucinsa. Amma ita take so yanzu dole za ta lallaɓa shi. Don komai yadda take son ritsa Murja a Najeriya komai za ta iya yi. A ɗan natse ta ce, "Uhum, kai fa ka cika tsokana, da can ba na kula ka ne? Dama ni takura ce ba na ƙauna, ka cika jaraba kai kamar bunsuru kake, idan ka samu mace ba ka sauka. Ni yanzu dai fatan kana lafiya." Murmushi ya yi ya ce, "Yanzu sai dai me kike so?" Ajiyar zuciya ta sauke ta ce, "Wallahi Najeriya nake son zuwa. Na san idan ka tsaya min nan da kwana 2 ma zan iya wucewa tunda ina da fasfot." Dariya ya ce, "Hmm, daman na san akwai dalilin kirana. Kar ki damu insha Allah za ki tafi zan yi miki duk abin da kike so. Yanzu dai ki zo ina gidan hutawa ta mu ga juna okay?" Takaicinsa ya cika ta kamar ta miƙa hannu ta wayar ta shaƙo sa ta rufe sa da duka take ji. Amma idan ta tuna zai mata hanyar ganin Murja cikin gaggawa, sai ta ɗan murmusa ta ce, "Okay haske na baka da matsala. Zan zo amma ba na son jarabar ka. Dan ɗaya fa, ka yarda za ka yi kaɗan ka bari?" Wata kafirar dariya yana shafa tumbinsa ya ce, "An gama, ai ke ɗin zuma ce. Ba ka son lasa ka bari ba tare da zaƙin ya bi jiki ba. Na yarda zan lasa kaɗan, sai kin zo, ina jiran ki anjima. Zan fita wajen aiki yau kwana zan yi a can." Baki ta taɓa ta harari wayar ta ce, "Ok ina tafe haske na, bye." Tana faɗin hakan ba ta sake magana ba ta katse kiran. Ta yi jifa da wayar ta cire kayan jikinta baki ɗaya ta yi jifa da su. Ta shiga toilet don wanka zuwa kiran Abdulrahman ya biya buƙatarsa don ita ma a biya mata buƙatarta. Niger. Kusan mintuna 32 Malam Sahabi ya ɗauka yana wa Sa'ada karatu amma shiru babu alamun aljanu za su motsa. Kowa kallon ikon Allah yake yadda babu alamun sauyi a tare da ita. Farko tana kukan takaicin yadda take cikin jikin Yusuf. Daga baya ta yi shiru don kar ma a ce aljanun su ke saka ta kuka. Yana mintuna na 44 a cikin karatun bacci ya ɗauke ta manne jikin Yusuf. Malam Sahabi ya ɗauki 'yar roba mai ɗauke da ruwan addu'o'i ya buɗe ya miƙa wa Yusuf ya ce, "Shafa mata a fuska zuwa wuyanta da ƙirjinta ka yayyafa mata a jikinta, ka zuba mata a cikin bakinta. Mu ci gaba. Sai na ga iya gudunsu dole sai sun yi magana munafukai har damar barci kuka samu. Ana karanta muku ayar Allah." Yusuf ya amshi robar ya zubi ruwan addu'a a hannunsa ya bismillah ya shafa mata a fuska da wuyanta. Ya ɗora bakin robar a kan leɓɓanta ya ɗan ɗaga leɓɓanta ya zuba mata ruwan kaɗan a bakinta. Ta zabura ta buɗe idanuwanta. Tana ƙoƙarin zubar da ruwan addu'o'in ya danne bakin da tafin hannunsa, tare da danne mata ƙofofin hancinta. Dole ta haɗiye ruwan addu'o'in tana zubar da hawaye. Tana haɗiyewa Yusuf ya sakar mata baki da hanci. Ya sake riƙe ta sosai cikin jikinsa, yana kallon kyakkyawar fuskarta da wahala ta saka ta yin jajir, ga fashewar bakinta. Sai ya ji ransa duk ba daɗi. Tausayinta ya lulluɓe sa, har bai san lokacin da ya ɗora yatsansa a kan leɓɓanta ba yana shafawa. Amma tuna abin da ta ce a kan mahaifiyarsa sai ya ji ɓacin rai, ya yi saurin janye yatsunsa. Malam ya ci gaba da karatun har aka cika awa 1 da minti 15, nan ma ba bayani. Idanuwanta biyu, kallon ikon Rabbis Samawati take kawai. Dukkansu hankalinsu suka maida wajen kallon Malam Sahabi da Sa'ada, yadda ya dage yana karatu Yusuf na riƙe da ita. A.
Amma har yanzu babu wasu alamu da suka nuna tana da jinnu. Hajiya Murja sai raba idanu take, ta wani maraice fuska kalar tausayi, tana zubar da hawayen munafurci. Ikram tana riƙe da hannunta cikin lallashi, fuskar ta murtuƙ, alamun cikin ɓacin rai take ta ce, "Momi, don Allah ki daina wannan kukan asarar, duk da wadda kike yi a kanta ba ta sani ba, hanyar tozarta ki take nema." Murja ta share hawayen fuskar ta cikin sake ɓadda kama ta ce, "Ikram, da ke da Sa'ada duk ɗaya ne, kamar yadda idan ba ki da lafiya zan shiga damuwa, da tana cikin hankali haka zan shiga a nata. Na mata uzuri, ba ta hayyacinta. Na tabbatar idan tana hayyacinta ba za ta min abin da ta yi min ba. Na yafe mata, fatan mu Allah ya ba ta lafiya." Ikram ta yi kicin-kicin da fuska ba ta sake cewa komai ba. Ashe Hamisu na kallon su ya ji duk abin da suke cewa. Malam Sahabi duk wasu ayoyi wanda ake ruƙiya da su ya karanta mata, shiru ko gizo. Babu abin da ya nuna tana da aljanu. Ajiyar zuciya ya sauke yana kallon Sa'ada. Cikin lallashi ya ce, "Ɗiyata, alamu sun nuna ba ki da aljanu. Wallahi da kina da su zuwa yanzu da na kwashe kusan awa 2 ina karatu da sun bayyana. To me yasa ke kuwa kike haka tunda ba ki da jinnu? Na san ruwa baya tsami banza. Ki nutsu ki min bayani me yake faruwa tsakaninki da surukarki da mijinki da ya saka kike ciwon jinnu na ƙarya." Sa'ada ta janye jikinta daga na Yusuf ta matsa gefe tana share hawayen fuskarta. Ta kalli Malam ta ce, "Alhamdulillah Malam, tunda har ka fahimci lafiya ƙalau nake ban da ciwon jinnu, ko a nan na yi nasara. Ni na bar wa Allah komai a hannunsa, na san zai isar min. Tabbas zai isar min. Ba a taɓa cewa gaskiyar mutum ta ƙare ba, sai dai a ce ƙaryar mutum ta ƙare. Don haka na bar wa Allah, na yi alƙawarin ba zan sake tayar da maganar ba, tunda ko na faɗa ma ba kamawa za a yi ba. Ina zaune za a tayar min da ita. Yanzu abu ɗaya nake so kawai, Yusuf ya sake ni na bi mahaifiyata na tafi ƙasata." Murja ta fashe da kukan munafurci ta ce, "Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Hasbunallahu wa ni'mal wakil. Ya Allah, ga baiwarka ka dube ni, ban san me nawa baiwarka ba." Gaban Sa'ada ta zube ta riƙe ƙafafuwan Sa'ada cikin kuka ta ce, "Don Allah na roƙe ki, ki faɗi abin da na maki, kar ki saka darajata da kimata ta zube a idon 'ya'yana da 'yan uwana da surukaina da jikokina. Me na maki? Ki faɗa tunda ba jinnu a tare da ke, ki faɗa abin da na yi miki." Sa'ada ta fisge ƙafafuwanta tana mata wani irin kallo ta ce, "Ba na magana biyu, ba ni zan faɗa ba. Allah ne zai bayyana ko ma meye da kansa. Ni na bar ki da Allah, na bar miki ɗanki har abada, ba na auren." Ta ƙarashe maganar tana miƙewa tsaye, ta nufi wajen Anna wacce ta ƙame ƙam a zaune. Ikram cikin ɗacin zuciya ta shaƙe wuyan Sa'ada ta ce, "Wallahi ke kin yi kaɗan ki wulaƙanta mana uwa. Idan ba tsoro ko rasa abin faɗa ki faɗa mana abin da Momi ta miki tunda ta ba ki umarnin faɗin. Butulu, kina kwance a duniya ta same ki ta taimaka miki, sakayyar da za ki mata kenan." Yusuf ya riƙe Ikram ya ce, "Ya isa haka Maryama. Aurena ne ba ta yi, ni ma ba zan zauna da wacce ba ta ƙaunar mahaifiyata ba. Don haka Sa'adatu ki je na." Wani irin tsalle Murja ta sai ga ta gaban Yusuf ta rufe masa baki cikin kuka ta ce, "Wallahi idan ka sake ta ban yafe maka ba. Ni ba dattijuwar banza ba ce. Babu wanda baya kuskure a rayuwarsa. Na mata uzuri. Ina son ka da matarka. Ba batun saki, babu inda idan dai ni ce mahaifiyarka. Ikram, ba ruwanki cikin maganar nan. Ki yi min shiru. Bar ta da mijinta. Wallahi idan kika sake yin ƙoƙarin shaƙar masa mata ko furta wata magana zan ɓata miki rai. Ni aka yi wa na yafe, kina fama da tsohon ciki, faɗan me za ki yi?" Ta faɗa cikin kuka mai tsanani tana rungume Yusuf, wanda tausayin uwarsa ya cika sa. Hakan ya saka ya ji mugun haushin Sa'ada. Ikram tsabar takaici ya saka ta ja ƙafafuwanta ta fice. Hamisu na kiranta ta ƙi tsayawa, da kuka ta fice. Malam ya ce, "To ni ba ni da bakin magana, ban san me zan ce ba, tunda kin ce ba za ki faɗa ba shi kenan. Abin da zan ce Allah ya bayyana gaskiya a tsakaninku. Ki yi haƙuri ki bar cewa mijinki ya sake ki. Zunubi kike ɗauka mai girma tare da tsinuwar mala'iku. Amma fa mutum ya guji bari ga Allah babbar musiba ne. Don Allah duk a yi haƙuri. Yusuf, kai kuma ba a yanke hukunci cikin fushi. Saki ba abin wasa ba ne, duk a yi haƙuri Allah ya bayyana gaskiya, ya yayyafa wa abin ruwan sanyi." Hamisu ya ce, "Amin, duk laifin na Murjanatu ne, mutuniyar banza. Wallahi akwai abin da kika mata, wallahi faɗa ne ba za ta yi ba. Amma Allah wannan kukan da kike yi duk munafurci ne. Ki ba ta haƙuri ta yafe miki zai fi miki kwanciyar hankali." To masu saurare.
Bari mu dakata a nan, shirinmu na gaba insha Allah za mu tashi a inda muka tsaya.